Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasance da ku cikin sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayanin yadda ake yi ma wrapper gown aljihu. Duk da mun yi bidiyon a farko, amma wancan bidiyo yadda ake sa da wahala su yasa yanzu za mu kuma sabuwar hanya daban yadda za a yi ma ita wrapper gown aljihu. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, to muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana like kuma a mana sharing a wannan sabon channel ɗin namu. Yawa, to masu son su koyi ɗinki a online ko ƙara ƙwarewa ko yadda ake style kala-kala, sai a neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo, 07063797571. To yanzu wannan wrapper gown, ga ta na riga na yanka half cut ɗinta, na haɗa shi. Wannan shine half cut na wrapper gown, kun ganta shi. Wannan an riga an haɗe gaba ɗaya. Yanzu kawai abin da ya rage, za a saka wrapper ne, wrapper ta riga. Wannan ita ce wrapper, wannan ita ce wrapper ta wannan riga ɗin, ta ce ma wrapper gown. Ga tana da yankan hijabi ɗinta, kun gani ko? Gashi na yi mata lining ɗinta. Yadda ake lining, yadda ake yanka wrapper haka ake mata lining. Yawa, yadda ake yanka wrapper haka ake yanka lining ɗin, kun gani? To bayan an yanka, za a zo nan tsakiya a yi alama tsakiyar wrapper kenan kamar haka, a yi alama tsakiya. Gashi da farko ma dai za a yanka wrapper, kun gani, kamar nan tsakiya sai a yi alama, nan tsakiya a yi alama kamar haka. Sai a zo a duba waist ɗin rigar. Waist ɗin rigar nawa ne? Waist ɗin rigar mu 15 da rabi ne, 15 da rabi waist ɗin riga. To ita kuma wrapper dole za ta sai kai 17. Ita wrapper dole za ta sai kai 17, banda shape ɗin zip, ba shape ɗin zip ba. Ga na bar shape ɗin zip, kai har shape ɗin zip na san zai kai 18. To yanzu ba gashi bayan an riga an yanka, bayan an yi haka an buɗe wajen zip, kai a buɗe, sai a dawo da ita kamar haka. Nan ma tsakiyar breast cup, tsakiyar rigan dai, tsakiyar rigan za a yi alama, tsakiyar rigan, tsakiyar breast cup kamar haka za a yi mishi alama, kun gani ko? To za a ɗauko wrapper, za a ɗauko wrapper kamar haka misali, kun gani? Sai a sa daga bakin tsakiyar rigar nan, waga alamar da ake daga bakin tsakiyar alamar rigar nan kamar haka, kun ga? Sai a auna zuwa ƙarshen rigar. Kun ga gashi kamar wannan yayi yawa ko kuma kamar ya ta ɗan yawa kaɗan, amma ba da yawa ba, ta ɗan yawa ne. To yanzu bayan an yi haka, to sai a zo daidai nan tsakiya, daidai mahaɗar rigar. Misali ga mahaɗar riga ko, nan wajen mahaɗar shaɗin rigar, daidai ɗinkin nan na shaɗin riga nan za a riƙe. Za a ɗan ƙara rabin inci daga wannan ƙarshen wannan wajen, daga haka sai a ƙara kamar rabin inci daga nan, rabin inci daga nan, kun gani ko? Sai a zo nan daidai tsakiya, daidai nan wajen waist ɗin riga, wajen mahaɗin shape ɗin riga kamar haka kenan, sai a riƙe shi, shi ma sai a mishi alama, kun gani ko? A mishi alama yanzu. To yanzu shi kenan, wannan an gama da shi. Za a ɗauko wrapper ita kuma sai a juya ta wajen wannan alama da aka yi. Kun ga ga alamar da aka yi nan, ko ga alamar da aka yi ta tsakiya daidai shaɗin riga kenan. To yanzu ga wannan alama sai mu auna kamar inci 15 zuwa kawai daidai angle ɗin riga, misali kamar haka, daidai kawai nan yayi nan, yayi nan ko. To dai tsakiya angle ɗin rigar sai mu auna kamar inci 16 ko sha ma inci 17. Ga 17 nan, sai a ja layi, kun gani ko? To daga sai a yanke da faɗi, a yanke daga sama hannun ƙasa. To kun yanzu mun yanke.
To bayan an yanke kuma, to sai a zo a ɗan tattake gehen, a tattake lainin kai juye. Misali lalle da an ka inda gurin na kai, sai a ɗan take shi. Yawwa, kowane gefe kenan shi ma za a mishi haka. Yawwa. To bayan an yanke ɗin nan, to sai a dawo kuma kamar za a koma ɗinkewa. Misali inda aka yanke ɗin nan, sai a koma ɗinke shi, kowane gefe a ɗinke nasa. Ka sa scissors, ka yi guga scissors ɗin cikin haka. Kun gani ko? Sai a dawo a ɗinke kowane gefe. Misali wannan gefe, gefe ɗaya kenan, gashi kamar haka. To amma kamin a ɗinke, sai a sa tif a auna. Mun sani aljihu suna farawa daga inci 9 ya ƙare inci 10, inci 9 daga shoulder, daga nan hamutta zuwa inci 9 shine aljihu zai fara. Kun gani ko? Zuwa inci 9 ko 10 shine aljihu zai fara daga nan ƙarshen hamutta. To daga nan kuma sai a kuma auna tif zuwa inci 15 ko 14, shine gaba ɗaya zurfin aljihu. Daga nan kuma sai kusa sa hannu aljihu inci 7 ko inci 6. To yanzu nan a nan muna da inci 9 daga hamata zuwa inda aljihu zai fara, inci 9 gaba ki ɗaya inci 9 ne. Na wani da ke inci 9. To yanzu kun ga sai mu auna, tunda akwai inci 9 can, nan kawai sai mu ƙara inci 1, sai a ɗaya alama haka da inci 1 nan. To daga wannan inci 1 sai a dawo auna inci 7 faɗin kusurwar sa hannu aljihu nan. Daga nan kuma sai a zuwa inci 14 ko 15, 14 zurfin aljihu kenan, kun ga kamar haka. To daga nan sai a zo a ɗinke, a ɗinki nan inci 1, sai a zo a ɗinke shi, a ɗinke inci 1 kamar haka. Daga nan kuma sai a ɗage takalmi, sai wannan, sai nan wajen in kusa hannu aljihun, shi ma nan sai a yi bas. To daga nan kawai sai a wuce da ɗinkin. Kun gani ko? Sai a wuce da ɗinkin. Ɗinkin ba zai kai ƙasa ba, kawai da an kawo ƙarshe kawai za a heƙe shi ne, misali kamar haka. Kun gani ko? Yanzu ya fito ƙarshe kenan. In mun buɗe, kun gani, kun ga nan ga kusa wani sa hannu aljihu nan. To yanzu za mu haɗa aljihun guda. To bayan an yi wannan, kun ga yanzu an samu ƙyalle ko kamar irin na A-shape, an samu ƙyalle guda biyu inda za a jona ƙyallen aljihu. Kun gani su nan, ga su nan ƙyalle guda biyu. Ga ƙyallen aljihu ne yanka, kun gani su nan, ƙyallen aljihu ne yanka, ga su. Za a yanka su tsawon su inci 15, guda huɗu kenan, ƙyalle guda huɗu ne a nan. Tsawon su inci 15 ko 14, kun gani, inci 15, faɗin su inci 7, guda huɗu kenan. To guda biyu kun haka za a sa su, kun kamar haka. Yadda za a yi shine za a ɗauki ƙyalle guda, a ɗaga wannan, a ɗaga guda kamar haka, sai a sa shi a aza nan, sai a ɗinka. Yawwa, kun gani ko? Za a ɗauki yanzu saura guda, shi ma gudan shi kuma za a jona shi ta ƙasa, misali kamar haka. To kun ga yanzu a ɗinka ko? Kun gani? Kun ga in mun soka hannunmu ta nan, kun ga da kasancewa. Ka kulle mana. To shi ba kulle.
Ko su jira waje. Kun gane? Kun gane ko? Yanzu in mun sa hannunmu daga nan, kun gani, wannan shine aljihu kenan. To, yanzu sai a zo a ɗinke. Za a ɗauki ɗinki daga nan daidai ƙarshen ɗinkin da aka yi, sai ɗinkin hikiyoyi nan misali. Kun gani ko? Zuwa ƙarshen ɗinkin da aka yi, ɗinkin wani ɗinkin da aka yi ƙarshen shi. To, kun ga yanzu an ƙare aljihu ɗaya. So kun gan shi yanzu, wannan aljihu kenan na wrapper gown. Yanzu wannan gefe ɗaya kenan, saura wannan gefe. Idan mun yi shi, to kuma za mu zo muku yadda za a sa wrapper ga riga, yadda aljihun zai daidai ga wajen zamansa. Yanzu za mu yi wannan na wannan gefe. Yawa, wannan na gefe ɗayan shi ma mun ƙare shi. To, kun ga yanzu an riga an ƙare wannan aljihu na wrapper gown. Kun ga yadda aljihu ya kasance, kun gani ko? Ga shi dama da hagu. To, yanzu kuma sai saka wrapper ga riga, yadda za a yi wannan aljihun ya yi daidai da shape ɗin riga. Shi kuma sai a biyo mu a ga ya yi. Ga rigar da muka ce mun riga mun yi tun farko. Kawai za a zo kamar yadda ake sa wrapper ta noman riga, haka za a yi ita ma. Za a ɗauko wannan sai a aza. Amma wajen azawa sai an kula, sai an seta wannan ɗinki da aka yi dole sai ya yi daidai da wannan ɗinkin da aka yi na shape ɗin riga kamar haka. Kun gani ko? Sai ya daidai da shape ɗin riga. Sannan nan kuma wannan alama ta tsakiyar riga ita ma ta daidai da wannan wajen. Za mu ɗinka. Idan ma an yanka an ga yayi yawa, to ana iya a yi tattara. Idan aka zo nan wajen shape ɗin riga sai a yi tattara saboda ya daidai. Ko ya yawa bai da matsala, ana iya tattara ya koma daidai. Kun gani, wannan ɗinkin da mun kai, dogon ɗinkin da aka yanka zai taho daidai da ɗinkin shape ɗin riga. Shi ma wannan gefen haka za a yi masa. Yawa, kun ga yanzu gaba ɗaya mun ƙare ita wannan riga. So kun gani yanzu nan gaban riga ga aljihun da aka yi nan, kun gani ko? Kun ga shi kenan an gama na aljihu. Akwai wani style da ake yi yanzu mai belt ɗin nan gaba, duk da shi za mu wannan riga, amma da ke mun riga mun bidiyo yadda ake wannan belt ɗin. To wannan belt ɗin da an yi shi, kun ga kamar haka, nan kai za a zo a ɗora shi a nan tsakiyar rigar, za a ɗora wannan belt ɗin. Yawa, ba sai mun bidiyo tunda muna da bidiyon shi yadda ake wannan belt ɗin, kawai ɗorawa wanne, amma ko in ta kawai daga sauran za mu yi. Amma dai wannan yanzu shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan wanda ke son su koyi ɗinki ko yadda ake style kala-kala ko yanka hannuwa kala-kala, duka dai a neme mu a kan lambar waya da ke kan wannan bidiyo. Sannan wannan sabon channel ɗinmu ne, akwai tsohon channel ɗinmu wanda yanzu mun rage aiki da shi. So wanda ke son sabbin bidiyoyi da yawa sai ya nemi mu a tsohon channel ɗin, zai samu sabbin bidiyoyi da aka yi. Sabbi kuma a nan za a same su, wanga sabon channel ɗin namu. So kuma sai a bi subscribe, ko da ka yi can baya, to yanzu hukuma yi tunda wanga sabon channel ne. Assalamu alaikum.